Wannan iccen da kuke gani, icce ne mai matuƙar amfani tare da fa'ida a jikin lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabiru Ishaq, mai taskar gidan magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan faɗi manya-manyan fa'idodi tare da amfani na wannan icce. Wannan icce da kuke gani, sunansa a Hausance shi ne ake kira girfa, wasu sukan ce masa kirfat, amma asalin sunansa cinnamon. Yana daga cikin irin itatuwa waɗanda ba mu da su sosai a Afirka, kawo mana shi ake yi. Kaɗan daga cikin ƙasashen da akan iya ɗan samunsa kaɗan ba da yawa ba a Afirka ba zai wuce Algeria ba da kuma ƙasar Masar. Amma ainihin ƙasashen da wato ake samun ainihin itacen wannan cinnamon shi ne kamar irin su ƙasar Brazil, Sri Lanka, India tare da wasu yankuna na ƙasar Sin, wato China. A nan aka fi samun wannan girfa ko kuma kirfa. Yana da manya-manyan fa'idoji sosai-sosai na kusa da lafiyar ɗan adam. Sai dai me? Kar a wuce gona da iri wajen amfani da shi, domin aka wuce gona da iri zai iya illata mutum. Kamar yadda aka sani, shi dai kirfa ko kuma cinnamon ana amfani da shi ta ɓangaren girki tare da kuma shayi ko kuma lemuka irin su juice, wanda yana daɗaɗa abinci ta ɓangaren ƙanshi tare da daɗin ɗanɗano. Amma ba iya nan amfaninsa ya tsaya ba, yana da manya-manyan amfanunnuka waɗanda suke in Allah ya sa mutum ya ji ko iya shi ka riƙe, insha Allahu ya ishe ka magani. Daga cikin irin fa'idodin da cinnamon yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana ƙarfafa garkuwar jiki. Yakan sa idan mutum yana amfani da shi, garkuwar jikinka za ta riƙa yaƙar cututtuka da izinin Allah. Yana daga cikin irin fa'idodin da cinnamon yake da shi, yana daidaita siga da yake cikin jinin mutum, wanda idan ya yi yawa yakan samar da ciwon siga ko kuma diabetes. Yana daidaita matsaloli irin na hawan jini, sannan yana da sinadarai masu ƙarfin gaske waɗanda suke yaƙar ciwon kansa ta cikin jini ko kuma ta wani ɓangare a jikin mutum. Yana daga cikin irin fa'idodin da cinnamon yake da shi, ko kuma in ce kirfa, yana magance matsalar gudawa ko kuma rashin narkewar abinci. Idan mutum yana yawan gudawa, zai riƙa sa shi a cikin ruwan ɗumi, a sa zuma, sai mutum ya sha. Haka idan mutum matsalar rashin narkewar abinci ne yake damunsa, in ka ci abinci cikinka ya cunkushe, ka rasa abin da ke ma daɗi. In Allah ya yarda idan ana shan shayin girfa ko kuma cinnamon, insha Allahu za a samu sauƙi a rabu da wannan matsala cikin yardar Allah. Yana daga cikin irin fa'idodin da cinnamon yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana maganin rage ƙiba. Wanda yake gudun kar ƙiba ta dame shi ta yi masa yawa, wato ana shan shayin cinnamon, a matsa ɗan lemon tsami da citta a ciki, sannan a saka zuma daidai yanda ake buƙata. In ma zumar ba ta samu ba, za a iya sha a haka. Yana da ƙarfin tasiri wajen rage taruwar kitse a cikin jinin mutum, yana maganin nauyin jiki. Ana amfani da cinnamon wajen magance matsalolin fata kamar ƙuraje da makamantan haka. Wanda yake fama da matsalar ƙyasbi, maƙero da makamantan haka, akan iya kwaɓa wato garin kirfa, a kwaɓa shi tare da man hulba ko man zaitun, sai a riƙa shafawa a gurin. Amma idan matsalar tana da alaƙa da kamar irin ƙurajen fuska, pimples da makamantan haka, sai a samu garin wannan wato kirfa, sai a kwaɓa shi da zuma, sannan sai a kawo Man kwakwa kaɗan sai a zuba a ciki, sai a cakuɗa, sai mutum ya shafa a fuskarsa tsawon minti 30 ko minti 20, sai a sa ruwan ɗumi a wanke. In Allah ya yarda yana kashe ƙurajen fuska sosai sosai, salin alin za su mutu ba tare da wahalarwa ba. Kai, amfaninnikan cinnamon ba iya nan suka tsaya ba, suna da tarin yawa, sai dai kawai mu taƙaita a ɗan abin da ya sawwaƙa. Amma kamar yadda na faɗa da farko, kar a ji an ce yana da matuƙar fa'ida mutum ya zaƙe wa amfani da shi. Ma'ana a riƙa shan sa da yawa fiye da ƙima ko kuma a ɗau dogon lokaci ana amfani da shi. Hakan zai iya cutar da lafiyar mutum. Ba wai don akwai sinadarai masu cutarwa a cikinsa ba, sai don yana da sinadarai masu ƙarfin gaske. Su wannan sinadarai ƙarfinsu ne zai sa jikinka wataƙila akwai sinadarin da daidai yake yanda jikinka yake buƙata, amma idan ka fiye shan wannan cinnamon sai sinadarin ya riƙa ƙaruwa fiye da yanda jikin naka yake buƙata. Kun ga kenan hakan zai iya cutar da lafiyar ɗan adam. Wannan shi ne dai taƙaitaccen bayani na a yau, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.